Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallim taslima. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallim taslima. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yi wa farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanenmu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da sauran al'ummanmu na faɗin duniya, mabiyanmu na faɗin duniya, jama'anmu na faɗin duniya, mutane waɗanda suke bibiyar wannan shafi nawa mai farin jini mai tarin albarka. Wato Ɗan Gatan Malam TV, kamar kullum kamar kowane lokaci naku ne Ɗan Gatan Malam TV wanda ya saba shigo muku da ƙasaitaccen asiri na tasarifi a cikin wannan gida namu mai albarka. Kamar da kuke gani, wannan ayyuka ne waɗanda muka fitar da su a daren jiya ranar Juma'a. Mun fitar da kimanin na mutum 30 insha Allah rabi daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, unguwanni daban-daban, garuruwa daban-daban, jama'a daban-daban na faɗin duniya inda muka gabatar da aikin ajiya. Saboda a kowace rana mukan yi aiki ne aƙalla da safe, da rana, da yamma, da daddare insha Allah rabi, sai kuma tsakar dare idan ta yi mukan gabatar da list ɗin mutane wanda suke buƙatan aiki. Mukan gabatar da shi ne a kowace rana. Iya turare kaɗai muke aiki da shi ta yadda muke gabatar da dukiyar ne nan take a cikin sauƙi. Wato wallahi, wallahi duk duniyan nan babu abin da ya gagari Allah ya yi maka shi a cikin sauƙi nan take. Duk duniyan nan iya adadin yadda kake sa rai akan abu, iya adadin nasararka da za ka samu. Idan har aka ce a rayuwar nan kana buƙatar abu, sannan kuma kana buƙatar abun amma zuciyarka tana dakatar da kai domin zuwa ka je ka cimma wannan abun, ko kuma wasu shawara na zuciyarka, ko kuma kana wani tunanin na daban, yakan wannan tunanin naka yakan iya dakatar da kai domin ka je ka cimma nasara, wanda idan da za ka je ɗin za ka yi mamaki, za ka yi alfahari, za ka yi farin ciki sosai, kuma za ka sha mamakin ta yadda rayuwarka za ta canza, ta yadda al'amuranka za su canza, ta yadda buƙatarka za ta biya, ta yadda in har kana da wani matsala da ya danganci lamari na kuɗi ko jinni ko bincike ko wani mallaka ko wani duk abin da ya danganci al'amari na wanda ya kamata a ce za ka mallaki abu, ko uban gidanka ko uwar gidanka ko wani abu kake son ka mallaka a rayuwarka ta maliki yawmiddin, rayuwar nan ta duniya, za ka mallake shi ne nan take kuma a cikin sauƙi. Alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asiri ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka. Kuma daga kan naira, dala, euro, pound, riyal, lira, dirham, rufi, ringgit, pound, kowane irin kuɗi, kowane nau'in dukiya, kowane adadin dukiya kake buƙata, duk yawanta, duk ƙanƙantarta, duk yawanta, duk ko in dai har kuɗi ne, to magana ta ƙare. Insha Allah za ka iya ɗaukar lambar mu kai magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take cikin sauƙi. To muna muku fatan alkhairi, masha Allah.